To ga labaran kamar yadda suke. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon samamen da 'yan bindiga suka kai a kan masu haƙar zinari a jihar Zamfara ta arewa maso yammacin Najeriya ya kai 26, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty ta shaida kamfanin dillancin labarai na Faransa. Ƙarin waɗanda suka rasa rayukan nasu ƙauyawa ne da ke ƙoƙarin tserewa a yayin harin, a cewar shugaban Amnesty a Najeriya Isa Sunusi. Wani jami'in ƙungiyar masu haƙar ma'adinai Yahaya Adamu Gobirawa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai sun kai harin ne a wajen haƙar zinari a ƙauyen Gobirawar Cali da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara kusan ƙarshen wannan makon. Ƙungiyar al'ummar musulmi ta jamhuriyar Benin ta bijiro da dokar wa'azin yaƙi da tsatsauran ra'ayi a masallatai 6,000 na ƙasar, biyo bayan harin ta'addanci da ya sanadin mutuwar sojojin ƙasar 54 a arewacin ƙasar. Harin da ƙungiyar JNIM da ke kirarin kare musulunci da musulmai mai alaƙa da Alƙaida ta ɗau alhakin kaiwa. Sakatare kuma kakakin ƙungiyar al'ummar musulmi ta Benin ɗin Abdul Jalili Yusufu ya ce matakin ya zama wajibi domin kawar da mummunar aƙida a cikin musulunci. Idan ba a manta ba, a makon da ya wuce ne 'yan ta'adda suka kai hari arewacin jamhuriyar Benin, inda suka kashe ɗimbin dakarun ƙasar. Ta wani labari mai nasaba da wannan kuma, tarayyar Afirka ta yi kirari watan ta yi haɗin kai na gaggawa domin daƙile ta'addanci, ta buƙaci haɗin kai na gaggawa domin daƙile ta'addanci a yankin Sahel, biyo bayan wani harin da ya yi sanadin mutuwar sojojin Benin. Shugaban hukumar tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya caccaki harin na baya-bayan nan na Benin, yana mai bayyana buƙatar haɗin kai don daƙile ta'addanci a yankin. Sierra Leone na fuskantar ta'azzarar masu kamuwa da cutar ƙyandar biri, inda a baya-bayan nan aka samu mutane 177 da suka harbu da cutar, kamar yadda wata jami'ar ma'aikatar lafiyar ƙasar ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa. Ƙasar da ke yankin yammacin nahiyar Afirka, wadda a watan Janairu ta ayyana cutar a matsayin barazana ga lafiyar al'umma, ta aike da ma'aikatan lafiya don yin gwaji a gida-gida na mutanen da ake zargi cutar ta harba. Tun daga watan Janairu an samu mutane 763 da suka kamu da wannan cuta ta kyandar biri, a yayin da 282 suka warke gaba ɗaya, kamar yadda alƙaluman da aka samu daga hukumar kula da lafiyar al'umma ta ƙasar suka nuna. Mutane huɗu sun mutu kana wasu 13 sun jikkata sakamakon wata zaftarewar ƙasa da ta auku a birnin Oran na yammacin Algeria a wannan Lahadi. Zaftarewar ƙasar ta auku ne a daren Asabar a gundumar High Sanuba, kamar yadda sanarwar hukumar tsaron farin kaya ta bayyana. Ta ce waɗanda suka mutu yara ne akwai 'yan shekara 5 zuwa 43 ne, kuma waɗanda suka jikkata 'yan shekara 12 ne zuwa 75. Ministan harkokin wajen Belgium Maxime Prevot ya ce Rwanda ba ta da wani dalili na taimakawa 'yan tawayen M23 duk da fargabar da take bayyanawa a kan tsaronta. A wata ganawa da ya da kamfanin dillancin labarai na Faransa, Maxime ya buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna su zauna a teburin tattaunawa don kawo ƙarshen rikicin gabashin jamhuriyar Congo, inda 'yan tawayen M23 suka karɓe iko da yankuna da dama a baya-bayan nan.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce wariyar launin fata da ƙiyayya mai nasaba da addini ba za su samu gindin zama a ƙasar ba, biyo bayan mummunar kisan da aka yi wa wani musulmi a cikin masallaci a kudancin ƙasar. Macron ya bayyana haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce dole ne a baiwa mutane 'yancin gudanar da addininsu. Kalamansa na farko tun bayan kisan na ranar Juma'a. Mutumin da ake zargi da kisan ya soki masallacin da wuka sau da dama, yana furta kalaman ɓatanci ga addini kafin daga bisani ya tsere, kuma har yanzu ana neman sa kamar yadda mahukunta suka bayyana. Mutane 11 sun mutu da dama suka jikkata bayan da wani direba ya afka cikin wani taron jama'a a wani wuri da suke gudanar da bikin al'adun al'ummar Philippines a Vancouver na ƙasar Canada. Al'amarin da 'yan sanda suka bayyana a matsayin rana mafi muni a tarihin ƙasar. Wasu da ke halartar bikin sun taimaka wajen kama direban, wanda 'yan sanda suka ce wani mutum ne mai shekaru 30 wanda yake da tarihin matsalar taɓin ƙwaƙwalwa.
Labaran kenan, sai shirinmu na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya waiwaya a wannan makon, akwai zargin da 'yan adawa suka yi gwamnatin Najeriya ta jam'iyyar APC da yi musu runto ta hanyar amfani da tattalin arzikin ƙasa da ke hannunta da kuma wasu dabaru wajen sanya jigajigai daga ɓangaren adawar sauya sheƙa zuwa ga jam'iyyar mai mulki. ECOWAS za ta sauya matsugunan cibiyoyinta da ke ƙasashen IAS bayan ficewarsu daga cikinta. Mahukuntan Algeria sun ta sakeyar bakin haure akalla 5,000 zuwa jamhuriyar Nijar. A Afirkos kuwa, gagarumar zanga-zangar da 'yan adawa suka shirya gudanarwa don adawa da gwamnati ba ta samu nasara ba. Za kuma mu waiwayi halin da ake ciki bayan mutuwar Fafaroma Francis mai shekaru 88, wanda a wannan Asabar ake taron binne shi. Cikin makon da muka yi bankwana, 'yan adawa a Najeriya suka zargi gwamnatin ƙasar ta jam'iyyar APC da yi musu runtu ta hanyar amfani da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da ke hannunta da kuma wasu dabaru wajen sanya jigajigai daga ɓangaren su 'yan adawar sauya sheƙa zuwa ga jam'iyya mai mulki. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a rahoton da ta haɗa mana.
Binciken jaridar Punch ya gano cewa tsakanin shekarar 2024 zuwa da 25 mambobin PDP 300 ne suka koma APC. Yusuf Dingyadi babban mataimaki na musamman ne ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasar a ɓangaren yaɗa labarai.
Hakika dukkanin abubuwan da ke faruwa yanzu a Najeriya abubuwa ne masu ban takaici akan makomar ƙasar da kuma 'yan Najeriya. Yadda ake ƙoƙarin ta kowane hali a mai da ƙasar nan tamkar mai amfani da jam'iyya ɗaya. Kuma wannan amfanin da ake yi da kuɗaɗe domin ganin cewar an karkato da ra'ayin wasu abun baƙin ciki ne da tashin hankali.
A martanin da APC ta mayar, ta yi watsi da zargin nasu, tana mai cewa ci gaban da take samarwa ne ke ƙara janyo hankulan mambobinsu, a cewar Honorable Ahmad Arwa, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a Kano.
Kada su manta cewa duk yawancin wanda suke komawa cikin wannan jam'iyya ta APC, yawancin su faɗin masu abun hannunsu ne, 'yan siyasa ne manya wanda dama sun daɗe suna da abubuwa, musamman wato na arziki ko dukiya a hannunsu. Kuma ita siyasa kowa yakan duba makoma ne, kakan duba me za ka iya yi wa al'ummarka.
Guguwar sauya shekar dai ta faɗa jihar Delta, inda aka jiyo gwamna Sharif tare da dukkanin mambobin PDP sun sauya sheka zuwa APC. Haka ma abin ya kasance a Kano, wato sauya shekar sanata Kawu Sumaila zuwa APC. Amma me yasa shi barin NNPP? Gashi da bakinsa.
Gaskiya daga sanda ka yi yaƙin neman zaɓe da kuma sanda aka kafa gwamnati, an samu saɓani a abin da muke zaton zai iya ko haka za a ci gaba da tafiya. Na duk abin da ya taso a zauna a yi shawara ga baki ɗaya a ji ra'ayinka, amma daga wannan lokacin zuwa baya-baya an samu saɓanin haka.
A halin yanzu dai ana ci gaba da raɗe raɗin ficewar ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar NNPP, sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa alamun komawa jam'iyyar APC. Shamsiyya Haruna, RFI.
To daga batun siyasa a Najeriya sai na tsaro, inda a ranar Larabar da ta gabata aka ji yadda mazauna wasu ƙauyuka da dama a wasu yankunan jihar Zamfara, ciki har da yankin Gusau ta Gabas, ke rayuwa cikin tsananin fargabar fuskantar hararen 'yan bindiga muddin suka gaza biyan miliyoyin nairar da 'yan ta'addan ke tilasta musu bayarwa a matsayin musayar barin su zauna lafiya. Sai dai yayin ƙarin bayani kan halin da suke ciki da kuma ƙauyukan da ke cikin wannan ukuba, mazaunin ɗaya daga cikin yankunan ya ce biyan makudan kuɗaɗen fa da suke yi baya kawar da barazanar da suke ciki.
Eh, tabbas, in yanzu yankin Gusau ta Gabas, ƙauyukan da suka danganci Ruwan Kore da Wonaka gaba ɗaya yanzu shine mafakar 'yan ta'addar da suka Sokoto da Zamfara. Saboda wannan yanki ba a taɓa shiga aka taɓa su ba. Duk ba wani yankuna da an koro su nan ne mafakar, saboda ba a taɓa su. Wani daji ne da ake kira dajin gwamna, wanda ya kama daga birnin Magaji har shigowa Gusau Local Government, wanda ya jibinci ƙasar Mada da Wonaka da Ruwan Bore. Barayin nan suna cin karen su babu baka. Suna ɗiban mutane, suna shiga daji da su da matayen, suna fasadi da mata. Sai da aka ɗan fara samun sauƙi, an kawo wasu askarawa mutanen Borno. To su kuma waɗannan mutanen Borno suna zaune ne cikin garin Mada kawai.
Sojoji ne kenan?
Wani lokaci suka ɗan shiga waɗannan, ba sojoji ba ne, wasu 'yan sa kai ne daga Borno. Suna ɗan shiga can su ɗan tattaɓo, amma ba su kai wa inda ya kamata su kai. Ni nan da nake magana da kai, wallahi yanzu na zaman gudun hijira nake fiye da shekara a sakamakon waɗannan 'yan bindiga. Wallahi matsalar ta tafi kowa, in dai mutum aka ce maka yana barin Mada da kilomita 1, to ya shiga cikin matsalar tsaro kenan har iyakar Ajja ta iyaka da Zamfara da birnin Magaji.
To ƙauyukan da suka samu suka fitar da waɗancan kuɗaɗe maƙudai da ake tilasta musu biya ga 'yan ta'adda, suna samun sauƙi?
Wallahi ba wani zancen biyan kuɗaɗen ba shine kwanci hankali. In ka ji an sa kuɗi yanzu kaya kamar garin Fegin Maye sun sa miliyan 15, amma miliyan 15 ɗin da suka sa ba su ba mutane suka zauna masu kai noma ba. Haka garin Suna, haka Takoka, haka Mai Jatau, haka Yage ba. Wallahi yanzu in ka je baka samu mutum biyar biyar cikin ƙauyen nan zaune suna yin wani hulɗoɗi. Da daddare mutane suna shiga daji su kwana. Da rana kuma mutane za su yi gudun hijira su dawo mada da ruwan da Kwatarkwashi da wani ɓangare na Guso irin Damba. In ka je duk mutanen ƙauyukan nan suna nan suna suke rayuwarsu. Ba dai damar zama ƙauyukan nan.
To an sanar da mahukunta halin da ake ciki duba da cewa a 'yan watannin baya-bayan nan kaman sojoji sun dan matsa da sauran jami'an tsaro wajen kai wa waɗannan 'yan ta'adda farmaki.
Wallahi hukumomi duk wannan abu ba abun da yake ɓoye gare su, kullum suna gani tunda kaga yanzu Zamfara mutane ko an tarwatsa su ba wani camp na IDP su ke Zamfara inda za a ce an yi kantin mutane. Wannan sana'a samu sahihan baya. Illa dai kaga irin wannan dama da muke samu da ku yan jaridu na waje muke bayyana muku matsalolin da Zamfara take ciki. Amma an ba haka ba, ɗan jaridun cikin gida ma wasu labarai gaskiya ba su bayyanuwa gari. Yanzu abin da kawai ake buƙata zama cewa jami'an tsaro an yi kamfin ɗinsu a inda matsaloli ke waruwa ba su shiga su fito ba. Don yanzu da tsau da jami'an tsaro ya shiga ya fito, tare ma bai shiga ba. Saboda shiga ya fito kamar tsokano abu ne. Don da jami'an tsaro ya shiga sai su ce ai an ji an haɗa su da jami'an tsaro. Sai su da me aka haɗa su sai da talakawa, sai su farma talakawa. Su ba su cikin daji sai sun yanka kuɗi. Tun ba a ce an taɓa wani daga cikinsu ba.
Ya zuwa yanzu kuna da adadin ƙauyuka da suke fuskantar wannan tashin hankali?
Sama da ƙauyen 70. Yanzu ka shiga daji, in ka shiga yankin Wunaka, akwai irin Tambalawa, akwai Kanawa, akwai Ƙofa, akwai Ingwai Tsaunuka, akwai Teshi Fahi, akwai Tsuna. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ƙauyukan da ke cikin wannan masifa.
RFI.
Yanzu kuma sai batun diplomasiya, inda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo ta fara yunƙurin sauya matsugunan cibiyoyinta da ke ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso bayan ficewarsu daga cikinta, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Ka Misali.
A wani taro na musamman da Majalisar Ministocin ƙungiyar ta ECOWAS ta yi a birnin Accra na Ghana, ministocin sun tattauna kan matakan da za a yi amfani da su wajen ɗauke cibiyoyi da hukumomin ƙungiyar da ke ƙasashen AES waɗanda yanzu ke ƙarƙashin mulkin soja. A jawabinsa yayin buɗe taron, shugaban majalisar kuma ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya ce duk da cewa ba shine babban batun da ya kamata su tattauna a taron ba, amma ya zame musu wajibi su tattauna inda aka dosa game da makomar cibiyoyinsu. Ministocin sun kuma tattauna yadda za a ci gaba da gudanar da ayyuka a cibiyoyi masu muhimmanci na ƙungiyar da suka hada da tsaro da tattalin arziki da kuma abin da ya shafi zirga-zirga tsakanin su. Hakanan taron majalisar ministocin zai kuma tattauna yadda ECOWAS za ta dakatar da gudanar da ayyukanta a waɗannan ƙasashe uku da kuma samar da mafita game da ƙalubalen da ka iya biyo bayan ficewar tasu. Ana sa ran a ƙarshen taron za a gabatar da cikakken tsari na yadda za a sauya matsugunnin ofisoshin ECOWAS da ayyukansu da ke ƙasashe uku na AES zuwa wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar daban.
A ranar Alhamis da ta gabata, jamhuriyar Nijar ta yi bikin cika shekaru 30 da kawo ƙarshen tawayen Abzinawa a yankin arewacin ƙasar, wanda a baya ya zama rikici mafi girma da ta yi fama da shi gabanin kawo ƙarshensa a shekarar 1995. A Galibarka guda ne daga cikin tsaffin 'yan tawayen da suka yi sulhu da gwamnati.
Alakan mu da gwamnati yau mun gode ma Allah. Tunda inda nake ni president na INVP ne. Yau inda muke muna nan mu yi fête le 24 avril. Ta san dai in ba mu shi daɗi ba, ba za mu zuwa mu fito daga kowace commune. Yau tana cikin Arlit saboda a yi fête zaman lahiya. Kenan in kaga abu mutane suna zuwa gare shi, in kaga mutane suna biye da mutum, ka san dai saboda suna jin daɗi. Don shine nace maka ci gaba namu mun gode ma Allah tunda mun kira duka commune yau suna nan cikin jihar na Arlit.
RFI.
To har yanzu shirin namu zagaye duniya na nan a jamhuriyar ta Nijar, inda mahukuntan Algeria suka tasa ƙeyar 'yanci rana akalla 5,000 ko sama da haka, waɗanda suka fito daga wasu ƙasashen yammacin Afirka, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Umar Sani. An jibge 'yanci ranar ne a garin Agadas.
Galibin waɗanda aka koron sun ce sun fuskanci mummunan cin zarafi a hannun jami'an tsaron Algeria.
An koro mu, an kamo mu, an bubbuge mu, An ƙwace muna kuɗi, wayoyi, duk an ikuna sun ƙwace, sun kakkare mutane, kai har mutuwa ma ni na ga an kashe mutum a gidan Rufile na Taurafet.
Ya bambanta da irin sauran kaman da gaskiya ba lahi an sha wahala. A yanzu ko an iya samun ƙarin bayani a wurina, sai dai in na nutsu tukun.
Mata da yara ƙanana na daga jerin mutanen da kame ya rutsa da su a wannan karon, kamar yadda wannan uwar iyalin ta shaida min.
‘'Ya'yana biyar ga suna, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan gurin, ga ɗan jinjiri guda. Ɗan kuɗin da kake tamaka ka sa ɗan ka ɗan madara ya sha sun amshi babu. Mun zo gidan Rufle bisa ba mu abinci. Safiya an suka ba mu baiko ɗaya bisa ƙara ba mu yin 12n dare ta yi ɗaya gaji da kuka ya kwanta barci. Wulaƙanci ya isa, tashin hankali ya isa, babu daɗi. Ba salamu ko ban na fatan wani wani na ma ya koma.
Wannan ne karan farko da hukumomin Algeria ke ƙaddamar da irin wannan mummunan kamen kan baki bakar fata, in ji Ibrahim Francois na ƙungiyar APS mai aikin tallafawa bakin haure.
Yadda aka yi mai kirta cikin azumin da su koro kowa ba, na san sun tattaro su duka, wanda koro daga Tunisia, wanda koro daga Maroc, da na cikin Algeria duka aka koro su duka aka turo aka turo. A sama kada suka zo sun gaji.
Tun a shekarar 2014 Algeria ta fara taso ƙiyar baƙi 'yan ƙasashen kudu da Sahara zuwa jamhuriyar Nijar ƙarƙashin wata yarjejeniya da gwamnatocin ƙasashen biyu na wancan lokacin suka cimmawa. Umar Sani, Lagos, RFI.
Yanzu kuma shirin zai sake karkatawa ɓangaren siyasa, inda a ranar Alhamis da ta gabata aka zaci ganin yuyar dubun dubatar 'yan Ivory Coast wajen gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati bayan da jagororin 'yan adawar suka buƙaci yin fitar ɗango domin nuna ɓacin rai kan haramtawa madugunsu Tijjani Tiyam tsayawa takara a zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafi a ranar 25 ga watan Oktoban wannan shekara. An dai wannan kira ne tun a farkon makon da muka yi wa bankwana. Sai dai bayan zuwan ranar ta Alhamis, mutane kalilan ne suka amsa kiran 'yan adawar ta Ivory Coast, waɗanda suka so a mamaye harabobin ilahirin kotunan da ke birnin Abidjan. Ture Usman ɗan jarida ne a birnin na Abidjan. Ya yi mana ƙarin bayani kan halin da ake ciki a wancan lokaci.
Lalle masoyan shi, yan goyon bayan shi sun tanadin watan zanga-zanga, amma kotu ta ba da umarnin cewa ba a son tashin hankali, ba a son wato hayaniya. Don shi ana na ana sauraron ɓangaren wato maison de communication, ko ce babban dan adawa na ƙasar Cote d'Ivoire a wannan lokaci. Don shi yanzu haka suna nan jira wato in ta kwana. To yanzu dai ana saurare umarnin da za a ba da dangance da wannan tafiya na wato zaɓen da za a yi nan zuwa lokaci kaɗan insha Allah.
RFI.
To nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ce sama da mutane 1,200 aka ci zarafinsu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo cikin watan Fabrairun da ya gabata. Alƙaliman da ke nuna cewa an samu ƙarin kashi 47 akan adadin da aka gani a watan Janairun wannan shekara. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya ce rikice-rikicen da ake samu a yankunan arewaci da kudancin Kivu da kuma Ituri ya ƙara jefa mata da ƙananan yara cikin haɗarin fuskantar cin zarafi, musamman waɗanda aka lalata musu matsugunansu na 'yan gudun hijira. Ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma ce waɗanda ke fuskantar matsalar ta cin zarafi ba sa samun kulawar lafiya da sauran ababen da suka kamata. Rahoton ya yi gargaɗin cewar idan har ba a tashi tsaye wajen daƙile matsalar cin zarafin mata da ƙananan yara da kuma daina tsangwamar waɗanda aka ci zarafinsu, lamarin zai ci gaba da girmama.
To masu sauraro, idan shirin namu zagaye duniya ya leƙa Turai kuma fadar Vatican kuwa, ka misalin ne dai ya kawo mana ƙarin bayani akan yadda a ranar Litinin da ta gabata aka wayi gari da labarin mutuwar Fafaroma Francis mai shekaru 88.
Cikin shugabannin da suka fara aikiwa da saƙon ta'aziyar mutuwan Papa Roma har da shugaban hukumar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, da ke cewa duniya ta yi rashin babban jigo wanda a kodayaushe za a rinka tunawa da ayyukansa. Firaministan Italiya ta ce mutuwan Papa Roma ta girgiza su sosai, amma abin alfahari ne gare ta da ta yi aiki tare da shi, yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron da Firaministan Spain Pedro Sanchez da na India Narendra Modi da kuma na Sweden Kristersson ke bayyana Papa Roman a matsayin wanda ya rayu don taimakawa marasa ƙarfi da tabbatar da daidaito da kuma yaƙi da rashin adalci. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana Papa Roma Francis a matsayin mutum mai son zaman lafiya wanda ya ce a koda yaushe yake ƙoƙarin samar da zaman lafiya, kamar yadda shi ma takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky ke cewa a koda yaushe yana addu'ar samun zaman lafiya ga ƙasar da ma al'ummarta.
Hakanan Sarki Charles na Ingila da Firaministan Birtaniya sun bi sahun takwarorinsu wajen miƙa saƙon ta'aziyyar. Sauran shugabannin da suka miƙa saƙon ta'aziyyar har da Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya da shugaban ƙungiyar AU Muhammad Ali Yusuf, kana Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da William Ruto na Kenya, sannan Abiy Ahmad na Habasha da kuma Abdul Fattah al-Sisi na Masar.
To a yayin da ake ci gaba da juyayi dangane da rashin Fafroma Francis, tuna hankula suka karkata ga batun zaɓen wanda zai gaje shi. Archbishop Ignatius Kaigama ya yi mana ƙarin bayani akan yadda ake zaɓen na sabon Fafaroma.
A cikin tarihi ya daɗe akwai Afirka ko biyu ko uku ne sun taɓa wannan riƙe wannan matsayi. Amma ya daɗe ya daɗe ƙwarai da gaske tun da farko ne na ji. Amma a yanzu haka akwai bishofi, akwai cardinals da yawa daga Afirka. Yana yiwuwa za a samu a zaɓi cardinal daga Afirka ya zama pope. Yana yiwuwa. A cikin al'adar Katolika, kowane namiji wanda ya yi baptisma, aka yi mashi baptisma, yana da 'yanci ya zama Papa Roma. Amma mun san haka ba zai faru ba. Sai wanda ya naɗa shi bishop ko ya zama cardinal a tsakanin su za a iya zaɓi Papa Roma domin sun waye da harkokin ikkilisiya da abubuwan da suke gudanawa. Amma yanzu haka a bisa ga tarihi a cikin su cardinals wajen 120 ko fiye da haka kaɗan, a cikinsu za a zaɓi pope inda in Allah ya yarda. Saboda ka in mutumin Afirka ne an yarda da shi zai zama pope, zai zama. Ba abin da ya hana ɗan Afirka zama pope.
RFI.
To cikin makon da ya ƙare, dangantaka ta ƙara yin tsami tsakanin India da Pakistan makwabtan juna. Bayan wani harin 'yan bindiga daga ɓangaren Pakistan da ya halaka sama da mutane 20 masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir, wanda ƙasashen biyu suka share shekaru da dama suna gwabza ƙazamin rikici akan mallakarsa. Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Harin na Pahalgam da ke yankin Kashmir wanda India ke ikirarin mallaka aka kuma shafe tsawon shekaru ana takaddama a kansa tsakaninta da Pakistan shine mafi muni da aka gani kan 'yan yawon buɗe idanu da ke kai ziyara a yankin a baya-bayan nan. Ko da yake a lokuta da dama akan ga kisan tarin mutane a hare-haren da ƙungiyoyin tsageru ke kaiwa, tsagerun da India ke kallon Pakistan a matsayin mai ɗaukar nauyinsu. A shekarar 2019 India ta ƙwace ƙwarya-ƙwaryar 'yancin na Kashmir wanda bai yi wa Pakistan daɗi ba. Kuma tun daga wannan lokaci aka sake ganin ta'azzarar hare-hare a yankin, ciki har da na Talata da ta gabata da ya hallaka 'yan yawon buɗe idanu 26, lamarin da ya kuma sake ta'azzara alakar ƙasashen biyu. Wasu daga cikin matakan da Indiya ta ɗauka akan Pakistan don nuna fushi akan harin na Pahalgam sun ƙunshi katse yarjejeniyar ruwa.